Assalamu alaikum, barkanku da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na Mahanga TV. Labaran duniya za ku saurara tare da ni Sani Yakubu Jahun. A labaran namu na yau za ku ji cewa a Gabas ta Tsakiya, tun kafin Donald Trump ya shiga ofis, har ya fara taka rawar gani a fagen siyasar duniya, inda tasirinsa ya fara bayyana. Bayan wata da watanni ana rikici da bijirewa yarjejeniyar tsagaita wuta, yanzu dai Isra'ila da Hamas sun kusa cimma matsaya a tattaunawarsu. A halin yanzu an kammala shirye-shiryen yarjejeniyar zaman lafiya a birnin Doha, inda Hamas ta riga ta amince da ita. Yanzu haka ana jiran aji ta bakin Isra'ila ne domin tabbatar da cikakkiyar nasara a wannan yarjejeniya. A ƙasar Mali kuma za ku ji cewa gwamnatin soji ta ƙara matsa lamba kan kamfanonin haƙar ma'adanai na ƙasashen waje, inda kamfanin Barrick Gold mallakin Canada ya zama wani sabon abin hari na gaba. Hukumomi sun ƙwace ton-ton na zinari daga wani wurin haƙar ma'adanai na Barrick domin tabbatar da ƙarin riba ga gwamnati da kuma kuɗaɗen shiga a ɓangaren haƙar ma'adanai. Wannan matakin ya sanya kamfanin na Canada cikin wani hali na ɗaukar mataki don kare ayyukansa a ƙasar. Waɗannan su ne labaran da za mu tattauna da ku a yau, amma kafin nan ga wasu kanun labaran. Koriya ta Arewa ta harba makamai masu linzami masu cin gajeren zango da dama zuwa teku. Shin ko wannan saƙon Kim Jong-un ne zuwa ga zababben shugaban ƙasar Amurka? Sannan kuma ana kallon hakan a matsayin wani yunkuri na hargitsa Koriya ta Kudu yayin da take fuskantar rikicin siyasa a cikin gida. Wannan shine karo na biyu a na gwajin makamai da Pyongyang ta yi a wannan watan. A makon da ya gabata ta harba wani sabon samfarin makami mai linzami na hypersonic. Ukraine ma ta harba makamai masu linzami da jiragai marasa matuka a masana'antu da kuma cibiyoyin makamashi na Rasha. Moscow dai ta zargi Kyiv da yin amfani da makamai masu linzami na Amurka da Birtaniya tare da yin alkawarin ɗaukar fansa. Ukraine dai ta ce shine harinta mafi girma da ta kai wa Rasha ta sama tun bayan yaƙin da aka fara shi a shekarar 2022. Duka ɓangarorin biyu sun ƙara ƙaimi a daidai lokacin da ake hasashen yiwuwar tattaunawar kawo ƙarshen rikicin. A Amurka kuma za ku ji cewa da tuni an yanke wa Donald Trump hukunci akan shari'ar zaɓen Amurka na shekarar 2020 da ba don shine zababben shugaban ƙasa ba a yanzu. Wannan shine abin da rahotanni ke nunawa a cewar tsohon mai bashi shawara ta musamman Jack Smith. An zargi Trump dai da haɗa baki wajen murɗe sakamakon zaɓen 2020 inda ya sha kaye a hannun Joe Biden. Ma'aikatar shari'a ta ce kundin tsarin mulkin Amurka ya haramta tuhumar shugaban ƙasa. Harin bama-bamai a yankin Greater Khartoum na ƙasar Sudan ya yi ajalin mutane aƙalla 120. An gwabza faɗa tsakanin sojoji da kuma dakarun sa kai a ƙasar. Tun a watan Afrilun 2023, Sudan ta faɗa cikin ƙazamin yaƙi tsakanin sojojin gwamnati da kuma dakarun sa kai. Sai dai a yanzu babu ɓangaren da ya ɗauki alhakin kai wannan harin. To bari mu shiga cikin shirin namu gadan-gadan, inda za mu fara da batun kammala yarjejeniyar zaman lafiya tsakanin Hamas da Isra'ila wanda ya gabata a Doha, babban birnin Qatar, inda aka gabatar da daftarin ƙarshe na ɓangarorin biyu. Tuni dai Hamas ta amince da shi, wanda a yanzu Isra'ila kawai ake jira ta amince da yarjejeniyar. Kuma rahotanni sun nuna cewa hakan zai iya faruwa nan da sa'o'i ko kuma kwanaki kaɗan masu zuwa. Ta yiwu kafin ranar 20 ga watan Janairu, wato ranar da Donald Trump zai karɓi ragamar mulki a hukumance. Tabbas Joe Biden ba zai so wannan labari ba yayin da ya shafe mafi yawan shekarun 2024 yana kira da a yi sulhu, amma Hamas da Isra'ila sun yi watsi da shi. Sai kuma gashi a yanzu Joe Biden na ƙoƙarin nuna cewa shine ya jagoranci wannan yarjejeniya, ga kuma abin da yake cewa.
The war between Israel and Hamas.
Kuma yaƙin da ake yi tsakanin Isra'ila da Hamas da kuma yarjejeniyar zaman lafiya da na tsara dalla-dalla watannin da suka gabata, daga ƙarshe dai an yi nasara. A shekaru da yawa da na shafe ina hidima wa jama'a, na koyi rashin sarewa akan al'amura. Muna dab da rufe wannan batu.
To bari dai a yanzu mu yi duba zuwa wannan sulhu da kyau. Wannan shine mataki na farko na kawo ƙarshen wannan yaƙi, kamar dai a ce mafarin yarjejeniyar zaman lafiya. A ranar farko cin yarjejeniyar, Hamas za ta saki wasu mutane uku cikin waɗanda ta yi garkuwa da su. Sannan Isra'ila za ta fice daga garuruwan Gaza da ta mamaye. Bayan kwanaki 7 kuma Hamas za ta sake sakin wasu mutane guda huɗu da aka yi garkuwa da su. Ita kuma Isra'ila za ta bar mutanen Gaza su koma arewaci zuwa gidajensu. Wannan tsarin zai ci gaba har tsawon kwanaki 42. Hamas za ta sako mutane 34 da aka yi garkuwa da su, yayin da Isra'ila kuma za ta saki fursunonin Falasɗinawa kusan 1,000 kamar yadda rahotanni suka nuna. Idan wannan matakin na farko ya tafi yadda ake so, to za a ci gaba da tattaunawa. Daga ƙarshe waɗannan su ne ƙudurori guda biyu da ake son cimmawa. Na farko shine Isra'ila ta janye gaba ɗaya daga Gaza. Na biyu kuma shine Isra'ila ta yanke shawara game da makomar Gaza bayan yaƙin, tare da fitar da wanda zai mulki yankin da kuma ba da kuɗin wanda zai sake gina shi. Wannan dai ita ce yarjejeniyar da ke bisa tebur. To amma me yasa Trump ke samun yabo akan wannan maimakon Joe Biden? To dai wakilin Trump mai suna Steve Witkoff ya je Doha domin wannan tattaunawar.
A ranar Juma'a ya tuntuɓi ofishin Benjamin Netanyahu, inda ya so ya gana da Firaministan na Isra'ila. Sai dai ofishin Netanyahu ya ce yana tsakiyar Shabbat, wata rana ce mai tsarki ga Yahudawa a duniya, don haka suka ba da shawarar a yi taron a daren Asabar. Amma a fili Witkoff ya yi watsi da hakan tare da cewa babu ruwansa da wata Shabbat, don haka Isra'ila suka yi haƙuri suka amince da a kira Netanyahu. Rahotanni sun nuna cewa Netanyahu ya amince da yarjejeniyar a wannan ganawa bayan Witkoff ya koma Doha. Babban abin mamakin a nan shine wannan ita ce dai yarjejeniyar da Netanyahu ya ki amincewa da ita a shekarar 2024, kuma duka sharuɗan da kuma tanadi iri ɗaya ne. Ya yi watsi da su a bara, amma yana gab da karɓar su a yanzu a shekarar 2025. A sarari wannan ba komai ba ne face tasirin Trump. Kazalika masu shiga tsakani ma sun san da wannan. A yau Qatar ta gode wa Biden da Trump saboda wannan nasarar. Saurari abin da suke cewa.
Muna matuƙar godiya da irin wannan rawar da gwamnatin Biden da gwamnatin Trump mai jiran gado suka taka a tattaunawar. A cikin makonni 2 nan da suka gabata, sun yi aiki tare a nan Doha da kuma cikin gida don tabbatar da cewa an cimma yarjejeniya.
To sai dai jami'an Isra'ila sun yi mamakin wannan al'amarin, domin kuwa Trump da Netanyahu manyan abokai ne, don haka Isra'ila ta yi tsammanin fifiko daga shugaban Amurka mai jiran gado. To amma shi kuma Trump yana da nasa muradan na daban, ya fi mayar da hankali kan Ukraine, Greenland da kuma Panama. Amma game da Gaza kuwa, Trump ya bayar da wani ɗan gajeren saƙo ne guda ɗaya jal, ga abin da yake cewa.
Zai fi kyau a kawo ƙarshen shi kafin na shiga ofis. Idan waɗanda aka yi garkuwa da su ba su dawo ba, ba na so na shiga cikin wannan tattaunawar taku. Idan ba su dawo ba a lokacin da zan shiga ofis, bala'i zai ɓarke a Gabas ta Tsakiya, kuma ba zai yi kyau ga Hamas ba, kuma a gaskiya ba zai yi kyau ga kowa ba. Bala'i zai ɓarke.
Don haka Trump yana da tsaftataccen tsari ne a yammacin Asiya, yana da babban ajanda a gabansa, saboda haka abu na ƙarshe da yake buƙata shine yaƙin da ba zai ƙare ba. Mun ga alamun haka a makon da ya gabata, inda Trump ya saki wani faifan bidiyo da ake sukar Netanyahu, jim kaɗan bayan Firaministan Isra'ila ya soke ziyararsa ta zuwa Amurka. Ya kamata a ce Netanyahu ya halarci bikin rantsar da Donald Trump, amma tun daga yanzu rahotanni sun nuna cewa ba zai halarci bikin ba. Bugu da ƙari ma kuma gashi a yanzu ya buɗe hanyar sasantawa da Hamas. A taƙaice dai Trump na iya yin nasara inda Joe Biden ya gaza. Amurka dai a koda yaushe ita ce ke da damar juya Isra'ila, amma Biden bai yarda ya yi amfani da wannan dama ba. Yana so ya tabbatar da Yahudancinsa a idon duniya domin ya burge Yahudawa masu jefa ƙuri'a. A ɗaya ɓangaren kuma Trump ya taka rawar gani, inda bai nemi Netanyahu da ya amince da yarjejeniyar ba. Rahotanni sun nuna cewa ma ya tilasta masa ne. Kuma hakan na zuwa ne duk da adawar da wasu ministocin Netanyahu ke yi da wannan yarjejeniya, musamman ma ministocinsa na tsaro da na kuɗi. Dukansu shugabanni ne masu tsatsauran ra'ayi, kuma suna son Netanyahu ya yi watsi da yarjejeniyar. Sun ce yarjejeniyar bala'i ce ga Isra'ila. Sai dai amma 'yan jam'iyyar adawan Isra'ila sun yi alkawarin taimakawa Netanyahu yadda idan yarjejeniya ta kai majalisa za su mara mata baya. Sun ce a zahiri za su kawar da 'yan adawa masu tsatsauran ra'ayi ne. Dama a gaskiya kuma babu ɗaya daga cikin waɗannan yaƙe-yaƙe da ya kamata ya ɗauki watanni 15 ana fafatawa. Haka kuma ya faru ne saboda Joe Biden, saboda buƙatarsa ta kyautatawa abokan ƙawancensa. Mun ga hakan a yaƙin Ukraine kuma mun gani a Gaza. Bayanai na iya nuna cewa an ƙulla wannan yarjejeniyar ne a ƙarƙashin shugabancin Joe Biden, amma za a yaba wa Donald Trump ne bisa hakan. To a labarinmu na gaba kuma za mu leƙa Mali, inda gwamnatin sojin ƙasar da ke yammacin Afirka ta ƙara tsauraran matakai kan kamfanoni mallakar ƙasashen waje da ke haƙar zinari a ƙasar, inda suka kai sumame kan kamfanin Barrick Gold mallakin Canada. Hukumomin ƙasar Mali sun ƙwace tarin zinari daga wani wurin haƙon ma'adanai na Barrick Gold wanda ke gudana a daidai lokacin da gwamnatin mulkin sojan ƙasar ke neman ƙarin kuɗaɗen shiga daga ɓangaren haƙar ma'adanan ƙasa. Hakan ya sa kamfanin na Canada yana ƙoƙarin kare ayyukansa a faɗin ƙasar. A matsayinta na nahiya mafi girma a duniya mai samar da zinari, Afirka tana ganin duwatsun mai daraja a matsayin alamar arziki, iko da kuma ƙawa. Ana kuma kallonsa a matsayin hanyar musayar kuɗi sakamakon karyewar darajar kuɗaɗen ƙasashen nahiyar. Ƙasashen Afirka da dama kamar Mali, Ghana da kuma Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo suna karɓar baƙuncin kamfanonin ƙasashen yammacin duniya da suke kafa kamfanonin haƙar ma'adanai da kuma sauran ƙarafuna masu daraja da ke wahalar haƙa, waɗanda a yanzu farashinsu ya yi tashin gwauron zabi a 'yan watannin nan. Sai dai yadda ake samun ƙaruwar ƙyamar baƙi musamman a ƙasar ta Mali ya sa kamfanonin haƙar ma'adanai na ƙasashen waje ke daɗa fuskantar ƙalubale. Tun bayan da sojoji suka karɓi ragamar mulki a ƙasar ta Mali, sun buƙaci ƙarin kaso mafi tsoka na kuɗaɗen shiga daga kamfanonin haƙar ma'adanai ta hanyar yin sabon daftari da kuma sabunta kwangiloli.
Wannan yunƙurin na nufin haɓaka kuɗaɗen shiga na gwamnati yayin da farashin zinari ke daɗa yin kima a duniya. Babban kamfanin da aka sawa ido a yanzu shine kamfanin Canada na Barrick Gold. Hukumomi a ƙasar Mali, ƙasa ta biyu mafi ƙarfin samar da zinari a Afirka, sun fara aiwatar da wannan umarni na wucin gadi na kama ton-ton na zinari a wata ma'ajiyar kamfani na Barrick Gold. Sun ƙwace kimanin metric ton 3 na zinari wanda darajarsa ta kai kusan dala miliyan 245. Hukumomin ƙasar Malin ne suka fitar da su daga cikin rukunin ma'adanai na Loulo-Gounkoto, wani kamfani da ke yammacin ƙasar ta Mali, a ƙarshen makon nan. Loulo-Gounkoto yana kusa da kashi 14 na ƙimar gwal ɗin da kamfanin Barrick ke sa ran zai samar a shekarar 2025. Wannan ƙwacen gwal ɗin ya sa kamfanin ya dakatar da ayyukan haƙar ma'adanai na Loulo-Gounkoto a ranar Litinin. A cikin wata wasiƙa da aika wa gwamnatin Mali, Barrick ya bayyana cewa ƙwace gwalagwalan kamar yana nufin ba shi da inshorar kamfani. Barrick ya kuma ce yana jiran tabbaci a hukumance daga bankin Solidarity, wanda mallaki ne na gwamnatin ƙasar. Ƙwace zinaren ya biyo bayan wata wasiƙar gargaɗi a farkon wannan wata da wani alƙalin ƙasar Mali ya rubuta cewa za a ƙwace zinare ton 3. Ma'aikatar tattalin arziki ta Mali ta kuma yi iƙirarin cewa wasu kamfanoni biyu da Barrick ke gudanarwa a ƙasar ana bin su bashin dala biliyan 5.500 na haraji, adadin da ya haura fiye da yadda aka yi kiyasi a baya. Ga waɗanda ba su sani ba dai, kamfanin Barrick Gold shi ke da kashi 80 cikin 100 na rukunin Loulo-Gounkoto, yayin da gwamnatin Mali ke da hannun jari kashi 20 kacal. Wannan dai ba shi ne karon farko da Barrick Gold ke yin arangama da hukumomin sojin Mali da ke ƙarƙashin jagorancin ƙasar ba. Tun a shekarar 2023 ne dai kamfanin ke takun saƙa da gwamnati kan wata takardar kwangila da ke da alaƙa da sabunta dokokin hada-hadar ma'adanan ƙasa. Rikicin ya ƙara ƙamari sau da yawa, inda Mali ta tsare wasu manyan jami'ai huɗu a watan Nuwamba, tare da bayar da sammacin kama shugaban Barrick Gold ɗin, wato Mr. Mark Bristow, a watan Disamba, bisa wani zargin karkatar da kuɗaɗe. Rahotanni sun nuna cewa ƙasar Mali da ke fama da tashe-tashen hankula na 'yan ta'adda gami da fatara da yunwa, a baya ta buƙaci kamfanin na Barrick da ya biya bashin harajin dala miliyan 500 da ƙasar ke bin sa. Sai dai kamfanin ya musanta aikata ba daidai ba, ya kuma bayyana cewa ya biya dala miliyan 85 ga ƙasar Mali a watan Oktoba. Haka zalika, ƙasar Mali ta matsa lamba sauran kamfanonin ƙasashen ƙetare, inda a cikin watan Nuwamban 2024 kamfanin Resolute Mining mallakin Australia ya fuskanci bincike lokacin da aka tsare shugabannin kamfanin tare da wasu jami'o'i guda biyu a Bamako. Kamfanin ya biya kimanin dala miliyan 660 don warware takaddamar haraji. Irin wannan matsantawa kamfanonin ƙasashen ƙetare ba wai ya ta'allaka ba ne ga Mali kawai. Ƙasashen da ke maƙwabtaka da ita kamar su Nijar da Burkina Faso suna ƙara matsin lamba kan kamfanoni mallakar ƙasashen yamma. A watan Oktoban 2024, Burkina Faso ta sanar da shirinta na janye izinin haƙar ma'adanan ƙasa daga wasu kamfanonin ƙasashen waje, tare da mai da hankali kan samar da gwal ɗin a cikin gida. A jamhuriyar Nijar kuma, hukumomi sun ƙwace kamfanin Orano da ke haƙar uranium mallakin ƙasar Faransa a watan Disambar bara. Yayin da ƙasashen yammacin Afirka ke ƙara matsin ƙaimi kan hada-hadar haƙar ma'adanan ƙasa, kamfanonin ƙasashen yammacin duniya kuma na aiki tuƙuru don kare muradansu a waɗannan ƙasashe da ke ƙarƙashin mulkin soja.